Rahotannin da shirin yake ɗauke da su, sai na karanto maku labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da kaiwa ƙasar Ukraine ɗauki a ƙoƙarinta na ƙwato yankunan da Rasha ta mamaye. Mr. Blinken ya ƙara da cewa goyon bayan Amurka da sauran ƙawayen Kyiv suke yi mai ɗorewa ne. Ya yi wannan jawabin ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a birnin Washington tare da ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani. Ukraine ta ce ta sake ƙwace wasu wurare a 'yan kwanakin nan, sai dai da alama ba su taka kara sun karya ba, kuma suna da nisa daga inda sojan Rasha suka ja daga. Tsohon Firaminista kuma hamshakin ɗan kasuwar nan na Italiya Silvio Berlusconi ya rasu bayan jinya a asibitin Milan. Ya rasu yana da shekaru 86.
Silvio Berlusconi era soprattutto un combattente. Era
Firaministan Italiya Giorgia Meloni kenan take cewa Mr. Berlusconi ya yi zarra sosai, mutum ne wanda baya shakka kare tunaninsa. Wannan ƙwarin gwiwar nasa shine ya sanya ya zama mai ƙarfin faɗa a ji a tarihin Italiya. Mr. Berlusconi ya taka muhimmiyar rawa ga al'ummar Italiya na tsawon shekaru. Ya riƙe muƙamin Firaministan ƙasar har sau uku, kuma shine mafi daɗewa akan kujerar tun bayan yaƙin duniya na biyu. Gwamnatin Benin za ta ɗauki ƙarin sojoji 5,000 sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a kan iyakarta da Burkina Faso. Waɗanda za a ɗauka dole ya kasance suna jin ɗaya daga cikin yarukan da ake magana da su a yankin. Za kuma a horar da su tsawon wata 6. Hare-haren masu iƙirarin jihadi na ƙara ƙamari a gandun dajin Parc de Bleu, wani katafaren daji da ya haɗa iyakokin Benin da Burkina Faso da kuma Nijar. Hare-haren masu iƙirarin jihadi sun taɓa miliyoyin mutane, sun raba miliyoyin mutane da muhallansu a yankin yammacin Afirka, sannan kuma sun yi sanadiyyar mutuwar wasu dubbai. To, labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. Wani likita a Sudan ya shaida wa BBC cewa dakarun RSF na gudanar da ayyukan ta'addanci a manyan sassan babban birnin ƙasar da suke da iko da su. Muhammad Jibril ya ce suna kai samame tare da sace-sace, suna garkuwa kuma da mutane tare da sintiri a kan titunan birnin Khartoum. Wasu daga cikin waɗanda suka ɗauka domin taya su yaƙin yara ne. Mr. Jibril ya ce an yi masa mugun duka a wani samame da aka kai a ranar Litinin da ta gabata.
The routine sounds of bombing and projectile and the sound of
Ya ce ƙarar bama-bamai da harsashai sun zama jiki, muna jin ƙarar jirgin sama yana yawo bisa kanmu. RSF dai ta wallafa a shafinta na Facebook cewa a shirye suke don samar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tare da sojojin ƙasar. Jam'iyya mai mulki a Afirka ta Kudu, wato African National Congress, ta kori tsohon sakataren ta Ace Magashule. An dakatar da shi ne tun a shekarar 2021 bayan an fito da wasu dokoki masu tsauri ga 'yan jam'iyyar ta ANC da aka samu da laifin cin hanci da rashawa. A lokacin da yake riƙe da muƙamin na sakatare, Mr. Magashule ya yi yunƙurin dakatar da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa, sai dai bai yi nasara ba. Lamarin da ya haddasa rabuwar kawuna tsakanin 'yan jam'iyyar ɓangaren tsohon shugaba Jacob Zuma da kuma ɓangaren shugaba Ramaphosa a fili. Gwamnatin Jacob Zuma ta kawo ƙarshe a 2018 sakamakon jerin zarge-zargen da ake masa na cin hanci da rashawa. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To, yanzu kuma sai rahotanni. Ƙwararru a fannin bincike a Sifaniya sun fara aikin tono gawarwakin waɗanda rikicin ƙasar ya shafa da gwamnatin tsohon shugaban mulkin kama karya Janar Francisco Franco ta binne a cikin kaburbura a wani katafaren gidan ibada da ke kusa da birnin Madrid. Yanzu haka dai an tono gawarwaki 128. Suna kuma fatan ta hanyar gwajin ƙwayoyin halitta ne za a yi amfani don mayar da mamatan ga iyalansu. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
A bara ne dai gwamnatin Spaniya ta gabatar da dokar tunawa da dimokuraɗiyya wacce ke neman cire duk wata alama ta mulkin tsohon shugaban mulkin kama karya na ƙasar, Janar Francisco Franco.
Ministan harkokin gudanarwar fadar gwamnatin ƙasar ya ce ɗaukar wannan mataki na tono gawarwakin na da muhimmanci ga dangin waɗanda lamarin ya ritsa da su.
Se inician hoy los trabajos y yo creo que es de justicia para todas esas familias.
Ya ce an fara wannan aiki ne a yau, kuma na yi imanin cewa ya dace musamman ga dangin waɗanda suka buƙaci a tono gawarwakin 'yan uwansu daga kowane ɓangare, kuma na yi imanin cewa wannan shine tsantsar mutunta ɗan adam.
Familias de uno y de otro bando, de los dos bandos, y yo creo que es pura humanidad.
Fiye da gawarwakin mutane 30,000 da aka yi rikicin da su ne aka binne a wurin da ke kusa da Madrid ba tare da izinin danginsu ba. A shekarar 2019 ne gwamnatin ƙasar ta masu sassaucin ra'ayi ta tono gawar Francisco daga wajen sakamakon yadda wasu ke ganin haɗa shi da sauran jama'a tamkar daraja tsohon shugaban na kama karya ne. Aka mayar da shi wani wuri na tunawa da kuma alhinin waɗanda ya ajalinsu.
To an gaishe da Imam Sale da wannan rahoto. Wasu daga cikin mazauna ƙananan hukumomin jihar Zamfaran Najeriya na kokawa dangane da yadda 'yan bindiga ke kai musu jerin hare-hare da ya sanadiyar rasa ran sama da mutum bakwai tare da jikkata wasu da dama. Mazauna yankunan ƙananan hukumomin Shinkafi da Talatan Mafara na daga cikin yankunan da ke wannan koke, inda suka ce 'yan bindigar sun shiga yankunan su sun kashe mutane, ciki har da wani babban likita, da buɗe wa wasu ɗaliban makarantar Islamiyya wuta, tare da tafiya da wasu a lokacin da suke tsaka da karatu. Cikin waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su har da yariman garin Jangebe a yankin Talatan Mafara. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A dai iya cewa tun bayan faduwar damunar bana, da alama dai ana ci gaba da samun karuwar ayyukan 'yan ta'adda, inda 'yan bindigar ke ci gaba da yin ɗauki ɗaiɗai a sassa daban-daban na jihar. Garin Jingebe da ke yankin Talatan Mafara na daga cikin ƙauyukan da 'yan bindigar suka kai hari a baya-bayan nan, wanda ya sanadiyar mutuwar wani likita, sannan suka yi awon gaba da iyalansa, game da yadda kanin likitan ya shaida min.
Jiya misalin ƙarfe 12 saura na dare, bandit sun ka zo nan gidan nasu, sun fara zuwa nan tsohon gidan ne inda family house ne.
Wato gidan iyayensa.
Eh, gidan iyayensa. Sai ɗaya daga cikin su ya ce ai ya tashi daga nan ya koma gidan su da ya gina. Sai suka wuce suka bar gidan nan gidan iyayen nasu ta goma ta suka zo da suka ji sun rasu, suka bi ta katanga makwabcin su suka fasa ta, da suka fasa ta suka tsallaka. Da zuwa wurin kawai sai guda harbe shi. A taƙaice dai harbe shi sun kai mashi.
To dama yana da wani saɓani da su ko wani abu ya haɗa su haka ko faɗa ko wani abu?
Gaskiya mutumin mutane ne.
To baya ga shi akwai wanda suka tafi da shi?
Ya mai gaba ɗaya. Yaro huɗu, mace uku, namiji ɗaya na goyi. Matarsa guda biyu. Sai yaron guda da ya shige ƙarƙashin gado, shi ne Allah bai sa su da shi ba.
Haka zalika shi ma makusancin yariman na Jingebe da shi ma 'yan bindigar suka yi awon gaba da shi ya ce suna cikin damuwa.
To da aka shiga suka kashe shi, bayan sun kashe shi sai mata suka ɗora kuka suna kwarwa cewa a taho barayi, sai ya fito. To yana hitowa ya zo ya buɗe gate ta da kafa, sai ana cewa ya kwanta, dama suna nan sun ce kenan yana kwantawa, bayan ya kwanta ɗan minti ta suka ce tashi tashi, suka fiya cikin waɗanda suka kama wuri guda sun ka tattara sun ka ajiye wuri guda. Shi yarima iyalin shi suna gida suna nan.
Ba wai iya mazauna garin Jangibe ne da ke yankin karamar hukumar Talatan Mafara a jihar ta Zamfara ke kokawa, su ma mazauna garin Shinkafa a jihar na daga cikin yankin da su ma ke kokawa da ayyukan 'yan ta'addar, inda suka ce sun halaka sama da mutum biyu tare da hana su yin shuka. Honorable Aliyu Moyi shine dan madamin garin Shinkafa a Zamfara.
A jiya ni na fito daga Shinkafi kan hanya ta zuwa Kano, ko da naka kawo a Moriki an tare mota, an kashe mutum ɗaya, an kuma kwashe dukkan mutanen da a cikin motar nan an shiga daji da su. Bayan wannan abu ya faru kuma a jiya din na cikin sallar isha'i a nan cikin garin Shinkafi suka shigo cikin gari a nan shiyan wanzammai suka buɗe wuta nan makarantar Islamiyya, suka kama yara suka tafi da suwa, za su kai yaro bai zuwa ba, ba wanda ya rasu, amma dai akwai mutum biyu da a asibiti.
Babu jami'an tsaro ne a nan Shinkafin ne?
To akwai jami'an tsaro, kuma idan aka kira su ba su zuwa sai an ƙara wannan al'amari. Yanzu halin da ake ci ko shikka sun hana aje a yi shuka a gonaki.
To sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoton duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfara SP Yazid Abubakar kan wannan batu, amma hakan bai samu ba sakamakon rashin da kiran waya da amsar gajeren sako da na aika masa kan lamarin. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi a Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro, sai dai a lokuta daban-daban hukumomin tsaro a Najeriya na cewar suna ɗaukar matakai kan lamarin, amma sai dai duk da yunkurin nasu ana iya cewa lamarin na ci gaba da ƙara yawaita, wanda wasu ke fassara shi da tamkar ana yin tufka ne tana warwarewa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi gargaɗin yiwuwar bazuwar wata ƙwayar cuta da kan kama dabbobi da kuma ɗan adam. Sanarwar ta fito daga ma'aikatar lura da ayyukan gona da raya karkara ta tarayya, inda ta bayyana ƙwayar cutar da aka fi sani da anthrax mai haddasa sarƙewar numfashi na ci gaba da bazuwa a ƙasashen yamma da Sahara, musamman ma arewacin Ghana da ke iyaka da Burkina Faso da kuma Togo. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa muna.
Bayanin mai ɗauke da sa hannun babban sakatare a ma'aikatar, Ernest Umakhihe, ya shawarci 'yan Najeriya da su nisanci cin ganda da naman da aka kyafe da ma sauran naman da aka farauto a daji domin kaucewa yaduwar cutar a cikin jama'a har sai an shawo kan lamarin. Ana dai samun ƙwayan cutar sarƙar numfashi a cikin ƙasa, wadda mafi yawan lokuta ta fi kama dabbobin gida da na daji. Wanda a cewar bayanin ɗan adam na iya kamuwa da ita idan aka yi mu'amala da dabbobin ko abubuwan da suka fito daga cikinsu kamar nama da madara haɗi da ganda. Sai dai kuma ba cuta ce da ake kamuwa da ita ba daga mutum zuwa mutum. Ma'aikatar lamuran gona ta Najeriya ta fito da jerin alamomin kamuwa da cutar da suka hada da tari da zazzaɓi mai tsanani da ciwon jiki.